Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kai ba shugaban ƙasar APC bane.
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Sani Musa Danja, fitaccen jarumin Kannywood, ya saki zazzafan bidiyo inda ya zazzafan kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A faifan bidiyon da Sani Musa Danja ya bayyana fushin shi da kuma baƙin ciki ganin yadda ake tafiyar da mulki a Najeriya, inda Sani Danja ya kira ga shugaba mai adalci, wato shugaba Tinubu, da ya duba lamarin abubuwan da ke faruwa a Najeriya, da kai ya dinga duban al'umma ta fuskan tausayi da kuma nuna kulawa ga kowa da kowa. Kada duba ta fuskar siyasa ko kuma ta wannan ɗan jam'iyyarmu ne, wannan ba ɗan jam'iyyarmu ba, wanda hakan shine zai ƙara kawo zaman lafiya a Najeriya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kai ba shugaban ƙasar APC bane, ko na NNPP ko na PDP, kai shugaban kowa da kowa ne, kowa ƙarƙashin ka yake. Saboda haka ran kowa, alhakin kowa yana kanka. Ba za ka ce wai wani ya zaɓe ni, wani bai zaɓe ni ba, za ka kula da shi ba. Dole kowa da kowa yana ƙarƙashin ka. Lokacin campaign shine ake cewa wani kaza, wani kaza. Saboda haka dan Allah da Allah mu ajiye siyasa a gefe, mu taimaki mutanen mu, especially arewa. Kullum muna yin baya, kullum talauci, kullum. Salamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Alhamdulillah, mun je wannan taro na Maulidi da aka yi kuma mun dawo, alhamdulillah. A na farko ina so in kira ne ga shugaban ƙasa, wato mai girma Bola Ahmed Tinubu. A gaskiya yana da kyau ya duba mutanen da suke cewa su masoyansa ne, wato na APC ta Kano. Abubuwan da ake iri-iri, kala-kala. Wato wani abubuwa da ake kullum ana bata masa suna kuma ana bata gwamnatinsa suna. Bai kamata a ce duk wani abu sai an danganta shi da siyasa, sai an jawo jami'an tsaro sun shigo sun sa baki a cikin wasu abubuwa da bai kamata ma a ce an mai da shi siyasa. A kaf arewa babu wani gari da yake da girma kamar Kano, ba inda yake da kasuwanci kamar Kano, ba inda yake da jama'a kamar Kano. Amma a ce kullum duk wani abu da aka kunso kuma Kano za a dinga kawowa a nemi a tada mutane hankali. Yana da kyau ko da yaushe ire-iren irin waɗannan abubuwan ya kasance cewa duk wanda
To, barka da dawowa. Bayan jin abin da Sani Musa Danja ya faɗa. To, lalle Sani Musa Danja ya yi maganar gaskiya. Domin kuwa duk wani ɗan siyasa, daga ranar da aka gama zaɓe, aka zaɓi shugabanni, daga ranar da kuma aka gama rantsar da su, wato on 29 May ko? Eh, daga ranar da aka rantsar da shugaba, to fa wani batun siyasa da wannan ɗan jam'iyyar mu ne, wannan ba ɗan jam'iyyar mu bane, ta kau. Duk wannan rikicin jam'iyyar mu ne, ba ɗan jam'iyyar mu bane, a lokacin zaɓe ne, rubin zaɓe. In dai har aka rantsar da kai ka shiga office, to dukkan al'ummar da suke ƙarƙashin wannan ƙasa da aka ɗaura maka nauyi akan ta, to lalle nauyin ka ne Allah ya ɗaura maka. In ma ɗan PDP, in ma ɗan NNPP, in ma ɗan APC, in ma ɗan wace jam'iyyar Labour Party ne, in ma ina ne, kowa yana da haƙƙi a kanka. Wanda hakan ne saka Sani Musa Danja ƙarin kira ga gwamnatin shugaba Tinubu da akan ta duba wannan lamari, kar a dinga nuna bangaranci ko kuma a dinga nuna wariya gurin raba kayan taimako da kuma abubuwan basic need ne, abubuwan da ɗan adam zai fi buƙata, irin su raba kayan abinci, raba wutar lantarki da abubuwan infrastructure, abubuwan more rayuwa ne da sauransu da waye waye ne. Irin waɗannan dai basic basic abubuwan nan su ne ya kamata a ce an duba equality, an raba daidai wa daidai wa kowa ya samu, ba da nuna wariya da wannan dan jam'iyyar mu ne, wannan ba dan jam'iyyar mu ba. To, in dai har shugaba ya haka, to lalle Allah zai taimake shi gurin gudanar da mulkin sa. Sai kaga al'umma ta ji daɗin mulkin naka, har ya zamana ma in aka zo zagayowa second tenure, sai zamana ma baka da magauci, saboda me? Kai abu komai tsakanin da Allah, kai wa kowa adalci. Shi kashi wanda ba dan jam'iyyar taka ba, in har ka kyautata masa, to akwai yiwuwan ya fita daga jam'iyyar nasa ma ya dawo jam'iyyar ka, saboda ya san kai you are a true leader, you are a good true leader. To masu sauraro, ku rubuta mai a comment section me ra'ayinku game da kiran da Sani Musa Danja yi wa gwamnatin Tinubu. Daidai ne ko kuma ba daidai ba? Ku rubuta mai a comment section, amma kafin nan ku danna min following.